Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 5. Baba Sule ya matsanta mana haddasa duka akan sai na auri ubangidansa Alhaji Muntari. Gashi kullum baya faɗin alheri akan yarana. Zagi da gori ba irin wanda baya musu. Cikin ɓacin rai ta ce, kamar ki Amina da shekaru 30 da yaranki zai fitar da hannu ya da keki? Me ya zafi? Wajen Allah me yake damun Baba Sule ne? Ashe har yanzu bai canza ɗabi'a ba? Aikin wuce duka. Wallahi anti ba dukan ne ya fi damuna ba. Yadda yake zagin Kamalu yana aibanta shi da mugun fata shine abin da ya fi damuna. Ta gyaɗa kanta cikin takaici, ta ce to yanzu mai babanmu ya ce akan magana? Ni gaskiya lamarin bai kwanta min a rai ba. Na lura kuɗi ne suka ruɗi Baba Sula, shine duk ya ɗaga hankalinsa. Ki nutsu sosai, kada ki yi gaggawa a zo ana lissafa miki aure Amina. Anti babanmu fa ya amince. Ke ma kin san tuntuni ba shi da kataɓus sai abin da Baba Sula ya zarta a gidansa. Kuma haka kowa zai haƙura. Tunda ya ji magana Alhaji Muntari ya na'am da ita. Yanzu magana da nake miki daga mun koma gida za a yi magana ɗaurin aure. Ta zuba mini ido da damuwa mai yawa a tare da ita. Ta ce to kiya kike ganin kamun ludayin mutumin? Ke ba yarinya bace Amina. Ki zauna ki karance shi tsaf da ɗabi'u da halayensa. Sannan kuma na san ba zai rasa iyali ba. Matansa 2 da yara 8 anti. Ba laifi dai, karan farko ya fito mini da kyawawan halayensa. Ya yi alƙawarin riƙe mini yarana. Sannan yana da sanyin hali da kyauta. Abin da na nazari a kansa kenan. Anti kin san ai ba zai buɗe mini munanan halayensa ba. Tunda nema yake yi, zai iya dannewa har sai zama ya yi zama tukunna. Amma dai shawarar da na yanke ba zan yarda na haihu ba tukunna, har sai na ga kamun ludayensa da zamantakewar mu. To kin yi shawara mai kyau a nan. Idan Allah ya kaddara auren naku, sai ki taka tsantsan da kyau. Idan kin lura gidan zama ne, kuma tsayayye ne akan komai, sai ki fara ajiye yaranki. Domin yanzu mafi akasarin maza auren ɗanɗano suke yi, ko ki ga sun aure ki da wata manufa, tafiya kaɗan a fara samun matsala. Ba na fatan hakan ta faru da ke. Sannan ki istihara akan sha'anin. Allah ya tabbatar da alheri. Maganganunta suka sake ƙarfafa min gwiwa. Na ji a raina zan iya auren mutumin ko da ba na son sa a raina. Zan zauna da shi muddin na fahimci cewa yana da nagarta da za a haɗa zuri'a da shi. Sai in saki jikina na haihu kamar yadda yake buƙata Allah ya wadata shi da zuri'a. Washe gari da wuri muka shirya muka nufi can family house ɗin su mamanmu. Da yake yar dangi ce, gidan a cike mata da maza ana ta hidima. Yan uwanta suka dinga murnar zuwan mu. Na shiga cikinsu sosai muna ta gaisa da tambayar bayan rabuwa. Anti Falmata ita ce ‘yar autarsu, Sara Anti Yaga na ce. Dan mamanmu da mahaifiyarta da muke kiranta da dada sun haɗa wankan jego, tazarar da ke tsakaninsu ta kwana 9 ce. Ta shigo cikin irin shigarsa tana faɗin Amina idan ki kenan? Kin manta da mu a duniya kowa ya baki kira a gaisa. Duk wanda ya damu da ke sai dai ya kira ki. Idan kuɗin mota zuwa ne baki da shi ba sai ki faɗa a tura miki ba? Na ce wallahi ko ɗaya antina, ayyuka ne suka yawa. Kin san ina koyarwa, ina yin ɗinki sosai na mata. Bayan haka nakan yi huluna da jakukkuna a kai mini kasuwa. Ke har aikatau ina yi wa mutane. Wannan shine dalilin da yasa bana samun lokacin kaina anti. Ku yi haƙuri. Dada da ke zaune cikin kwalliya jikinta manne da lafaya ta ci uban ƙunshi ƙafa da hannu. Ta harare ni tana cewa kya ji da shi dai. Dama can ba kirki ne da ke ba. Kin fi karkata can dangin babanki. So nawa ana kawo ki nan tun da ƙuruciya ki dasa mana kukan safe daban na rana daban. Ke sai kin koma cikin ƴan uwanki da suke azabtar da ke. Na yi dariya na ce dada ai lokacin da ƙuruciya kuma kin ga ku ba ku da ƙananan yara irina a lokacin sai babandi. Duk da ya girme ni da shi muke wasa. Idan ya tafi makaranta ko gidansu sai in zama ni kaɗai, shi yasa nake muku kuka. Gatsi ne baki ta kawar da kanta bata ce min komai ba. Na yi dariya tare da mai da hankali na kan Falmata da ke cewa tun da kin zo kuma kin tabbatar min da ke tela ce, akwai atamfofi na guda 2 da zaki ɗinka min. Sai dai fa kin san ɗinkunan mu sun sha bamban da irin naku. Ba tare da damuwa ba na ce nuna min irin wanda kike so a waya. Anta Allah ya mun fikira fa. Anti ya gana ta yi dariya tana faɗin lalle ni ma na yarda sai dai akwai saurin kuka. Ya Falmata na dariya ta fito da wayarta ta fara nuna min irin su. Ban taɓa yi ba don gaskiya za su ja kayan ɗinki da yawa. A can idan na ce su biya babu wacce za ta iya fitar da kuɗi kusan 20,000 da wani abu. Ƙarƙari 3,000 4,000 sai ta yi wuta tukunna suke iya biyan 5,000 a yi musu ɗinki. Na ce anta an yi an gama insha Allah.
Muddin akwai kayan ɗinki, ai abu ne mai sauƙi a wurina. Ta ce duk abin da ake buƙata yanzu zan aika kasuwa a siyo. Na ce to shikenan, ni kuma insha Allahu Rabbi kafin dare na kammala miki. Cikin farin ciki ta ce zan yi magana da maman Sabir yanzu, maƙociyata ce, tana da keken ɗinki, sai ki shiga gidanta a nitsaki. Na ce to shikenan antina. A ranar yini ne akan keke, dan duk wanda ya zo sai ya tambaye ni. Ango Babande ya biyo ni har gidan, muka sha hira irin ta zumunci. Shi ɗin ba sa'a na ba ne, amma akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninmu, kasancewa tun ina ƙarama idan an kawo ni garin da shi muke wasa. Shi ne babban jika ɗa namiji a gidan su mamanmu. Babansa shi ne babba a gidan, sai baban Saude shi ne na biyu. Na saki jiki sosai ina ta tsokanarsa amaryarsa ta fi shi kyau, shi baƙi ne kamar shuni, ita kuma kamar ka matsa jini ya fito. Ya dinga dariya yana faɗin ai ganganci ne na auri baƙan mace, ba za mu haifo yara baƙaƙe ba, gara a sirka. Na ce ai yanzu an fi yayin baƙar mace, mazan ma duk sun gane. Abin da wasu farin nasu ma na mai ne? Ko da yake dai ita wannan amaryar taka tana yi min yanayi da bafulatana. Ya ce Fulani ne usul gabansu da bayansu, Hausar ta ma ba ta fita sosai. Na ce ai na ga alama, baban da Allah ya sanya alheri, shekara mai zuwa mu dawo suna. Ya amsa da amin yana gyara tsayuwarsa, ya ce ke wai yaushe za ki yi auren ne? Na san dai ba kya rasa manema. Hankali na yana kan abin da nake, na ce masa duk ranar da Allah ya nufa zan yi. Baban da aure da haihuwa da mutuwa duk na Allah ne. Amma ina mamaki na ga ana ta tsiye mace wai ana tambaya ta yaushe za ta yi aure. Abin yana ɗaure min kai wallahi. Ya ce haka ne gaskiya, amma fa sai ka sa abin a ranka tukunna. Allah ya ce ka taimaki kanka, ni ma zan taimake ka. Amina, tunda mijinki ya mutu na ga take-taken ki ba kya son a miki magana aure. Na yi dariya na ce to ai auren ne ya zama abin da ya zama Babande. Da wahala yanzu na samu mai so na tsakani da Allah kamar yaya Aminu. Wallahi gaba ɗaya mazan ba sa burge ni, balle na ji sha'awa auren. In ko kaga na yi, to Allah ne ya kaddara. Ya dube ni a tsanake ce mu cire maganar wasa a na Amina. Wanda ya mutu fa ya riga ya mutu. Kada ki tauye rayuwarki da ƙuruciyarki, ki ce wai za ki zauna haka. Ko bayan haka ma kina da sha'awa irin wadda Allah ya kaddara wa bayansa. Aure shi zai katange ki daga faɗawa wani halin. Na numfasa tare da cewa Babandi, ba san me yasa rashin aure na yake damun mutane ba wallahi. Sai na ga 'yan mata suna zaune a gaban iyayensu ba a matsa musu ba, sai zawarawa. Duk wanda zai dube ka sai ya maka wata fahimta. Baban da ka ganni nan? Wallahi babu wanda yake wahala da ni. Ni nake yi wa kaina komai, kuma ina kula da kaina sosai. Ba na taɓa barin wata ƙofa da za ta janyo mini ɓacin suna. Sana'ata kawai na sa a gaba. A yanzu burina yara na su yi wayo, Allah ya taimake ni su tsaya da ƙafafunsu, su sami ilimi da tarbiyya, sai in ji daɗin auren. Ya harare ne yana faɗin a lokacin kin tsufa kenan. Kina maganar shekara 20 fa nan gaba Amina. Lokacin kin yi 50. Wani namiji ne zai yi kwaɗayin auren tsohuwa? Na fashe da dariya ina cewa kaga shi kenan sai in ƙarasa rayuwata a haka. Dama bana so na yi aure. Ranar lahira na tashi a matar wani. Na fi so na tashi a matar uban yarana. Ya ce wannan ba hujja ba ce, malama sai kin yi aure. Idan ba ki da tsayayye a cikin abokaina akwai wanda yake son ƙari. Idan ma ba za ki auri mai mata ba akwai samari, tunda Allah ya sa kina da jiki mai kyau, na san da gudu za a aure ki. Na ce a'a ba sai ka kawo min kowa ba, na kusa insha Allahu. Akwai wani mutum ubangidan Baba Sula a kasuwa, akan maganarsa muke, ina fatan zaka taya ni da addu'a Allah ya sa alheri ne. Wataƙila ma ina koma gida a 'yan kwanaki ku ji labarin ɗaurin aure. Cike da farin ciki ya ce to alhamdulillah, ina taya ki murna da fatan alkhairi. Allah ya sa idan kin shiga kin shiga kenan. Allah ya kaɗe fitina. A taƙaice na amsa da amin. Maganarsa da muka yi yanzu ita ta tuna min da wayata da take a kashe. Jiya da daddare bayan mun gama waya da shi na kashe ta. Ba don komai ba sai don gudun kada ya kira ni ina cikin jama'a. Na lura kuma shi yana son yawan yin waya kamar matashin saurayin da yake da sabuwar budurwa. Ni kuma sabgogina sun ishe ni, lokacin zaman yin wayan nan ko bani da shi. Dan sai na ga kamar ɓata kai lokaci ne. Sai da na koma gidan antiya ga na tukunna na kunna wayar bayan na gabatar da sallar isha. Jikina ya yi taɓus, gajiya ta diran min. Ta zaman mota da zaman keke. Bacci ya fara surata. Yusi yana can cikin yaran anti. Da yake yana da saurin sabo ya sake da su duk inda za su suna tare. Anti ya gana ta shigo tana faɗin ga abinci nan na taho mana da shi, idan za ki ci sai ki fito ki ɗiba. Na ce to shikenan anti, gajiya ce ta addabe ni wallahi. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin take cewa ai dole ne zaman mota da zaman ɗinkin nan da kika yi ni kina yi. Ki sha Panadol mana. Na limshe idona ina faɗin anti bana son na saba kaina da shaye-shayen maganin nan. Gari yana wayewa zan warware.
Ta fita daga ɗakin bata ce komai ba. Yana jin kiran waya na san wanda nake tsammani ne. A natsa na daure na ɗaga wayar da sallama a bakina. Ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Wato saboda kin lura na kamu da son ki shine zaki min jan aji ko Amina? Da alheri fa na zo gare ki, ba zan cutar da ke ba." A sanye na ce, "Ba haka ba ne wallahi. Yau na yi ne ina wani uzuri ne. Shaf na manta ban kunna wayar ba sai yanzu. Amma kai haƙuri. Kuma ai ka bari mu gaisa ko?" Ya sake sauke ajiyar zuciya a karo na biyu ya furta, "Duk da haka dai baki damu da ni ba Amina. Ajiya kafin mai salama kin yi min alƙawarin zaki kunna wayarki, sannan zaki sanar da ni shawarar da kika yanke akan sha'aninmu. Amma gari yana wayewa na ji waya a kashe. Yini ne cikin zulumi wallahi." Yadda yake tausasa murya da lallashi sai ya Aminu ya faɗo min a raina. Ƙwalla ta tara a idanuna. Shi ma haka yake mini, wasu lokutan ma ni ce da laifi, amma sai ya mai da shi kansa ya tararrashi na. Na sa yatsa na goge ƙwallo da ta fara zuba. A sanye na ce, "Ai na ba da haƙuri alhaji na. Ai min afuwa, ba zan sake ba." Ya ce, "Na miki afuwa, amma ki dinga kira na kina jin lafiyata. Hakan shi zai tabbatar min da cewa kin damu da ni." Na yi murmushi na ce, "Insha Allahu Rabi zan yi haka. Sannan albishir ɗin da zan yi maka shine na amince da aurenka. Daga zarar na dawo sai mu tsaye da magana." Cikin wani irin yanayi na farin ciki da karsashi yake furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode Allah Amina. Ni ma albishir ɗin da zan yi miki shine idan an ɗaura aurenmu, za mu je Saudiya mai godiya ga Allah." Cikin jin daɗi na ce, "Ai kuwa na gode sosai da wannan karamci. Allah ya ƙara sutura, ya kuma raya zuri'a." Ya amsa da amin cikin walwala da farin ciki. Yadda yake nuna shi yake sake tabbatar min da cewa so na yake yi bil haƙi da gaskiya. Ba auren ɗanɗano zai yi da ni ba. Zuciyata ta ƙara aminta da aurensa. Na san a hankali idan da kyautata soyayyarsa za ta shiga cikin zuciyata. Muka yi sallama cikin mutunci da kulawa. Bacci ne ya ɗauke ni mai nauyin gaske. A nan na ɓingire ba tare da na hau kan katifa da ke shimfiɗa a gefe ba. Wajen 12:30 antiya gana ta tashe ni. Wai na hau katifa kada jikina ya ciwo. Sama sama nake jin ta. Na ja jikina na hau katifa na kwanta. Ta kashe fitilar ɗakin ta fita. Gefen asuba na tashi na zauna, gaba ɗaya don bacci ya saki idanuna. Gabana ya dinga bugawa. Wani mafarki ne mara kyau, wai ga mutane a ƙofar gidan masu tsaye ana ta hayaniya. Wani yana cewa a tafi a nemo Kamalin duk inda ya shiga. Na sauka daga kan katifa na nufi ban ɗakin da ke cikin ɗakin cikin sanyin jiki, yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban kwanta da abin a raina ba ballantana na ce. Gaba ɗaya sai hankali na ya gida, dan mafarkin ya tsorata ni sosai. Muna karya da anti a ganin na ce, "Jira nake babanmu ya tashi daga bacci anti, yau za mu tafi tunda an ɗaura aure. Na bar ɗinkunan mutane ne wallahi. Ga Kamalu kin san sai a hankali." Ta ce, "Malama kya bari dai sai gobe. Wace irin tafiya ce wannan haka da gaggawa? Shi ma babanmu haka ya ce sai gobe sai ku tafi a nutse. Jiya ai mun jima da shi da daddare muna hira." Kiran waya ya katse magana da zan yi. Ina duba na ga Usaini. Gabana ya buga. Hannuna na rawa na sa a kunne na. Ya ce, "Anta Amina, an tashi lafiya? Yau za ku dawo ko?" Na ce, "Lafiya lau. Wataƙila yau dai ko gobe. Ina fata dai lafiya. Ina Kamalu, ka ba shi wayan mu gaisa." Ya yi shiru bai ce komai ba. Cikin miƙa Allah lamarina na ce, "Usaini, tun na ga kiranka na tabbatar da matsala. Ka faɗa min kawai, abin da ba sabon abu ba ne? Me ya faru?" A sanye ya ce, "Anta, abin ne babu daɗi wallahi. Da har na ce kar a gaya miki, Umman sa Hadiza ta ce a faɗa miki kawai ki san abin da yake faruwa." Na ɗaga kaina ina kallon baba lokacin yana ƙoƙarin shigowa, na ce, "Usaini, gaya min dan Allah. Ba na son kwana-kwana, Kamalin mutuwaye ne?" Ya ce, "A'a, da asuba ne aka tashe su shi da Saminu su je masallaci. Bayan sun fito daga masallaci sai suka wuce tuƙa-tuƙa ƙofar gidan Alhaji Lawan. Suka kwashe jarkokin mutane har da sababbi sun kai 10. Suka haɗa da zungureriyar kurar wani ɗan garuwa. Suka nufi cikin kasuwa. Su uku, Saminu, Kamalu da Shamsu ƙanin Bashir abokina. To Allah dai ya rufe asiri ba su sayar ba. Malam Maharazu na bayan gidanmu ya shiga kasuwa da wuri, shi ne ya gansa a gurin masu sayarwa ana ta ciniki. To da yake akwai police station ana gane satowa suka yi, gaba ɗaya su uku aka kama su suna can asal a kulle." Na sauke ajiya zuciya na ce, "To Usaini, Allah ya kyauta. Idan hali yayi za mu iya dawowa yau. Idan kuma hakan bai samu ba sai gobe idan Allah ya nufa." Ya ce, "Shikenan Anta Amina, amma dan Allah ki kwanta da hankalinki. Na san ki da sanya damuwa a cikin rai. Kin ga ba ke kaɗai bace, wallahi baki ga yadda ummar mu take ta kuka ba. Yanzu ta yarda da cewar Saminu shine shugaba a cikin su." Na ce, "To zan danne Usaini. Ba zan sa damuwa ba. Na gode.
Kawai zan kira ka anjima, yanzu za mu tattauna da babanmu. Na kashe wayar na dube su, gaba ɗaya hankalinsu na kaina. Ba sai na musu ƙarin bayani ba, sun ji komai, tunda handsfree na sa wayar, raɗau sun ji komai. Anti Yagana ta fashe da kuka tana faɗin, "Wannan wace irin masifa ce? Yaran nan suna nema su janyo mana bala'i? Jarkokin ruwa? Uban me za su yi da kuɗin idan sun sayar? Yara ƙananu da su?" Na bi ta da kallo, ban ce komai ba, dan a lokacin ni kaina ma ya kulle. Na rasa wani tunani zan yi. Na san dai tun lokacin da Usaini ya fara min bayanin abin da yake faruwa, wani abu mai nauyi ya tokare min wuya. Babanmu ya dube ta yana faɗin, "Ai ba sabon abu ba ne ya gana. Ke yanzu kika ji shi, shine dalili. Ki daina musu kuka, addu'a kawai zaki musu. Allah ya tsayar musu iyana, ƙuruciya ce kowa da irin tasa." Tana goge hawaye, wasu na sake zubowa, gaba ɗaya ta rikice sai kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take. Ya dube ni yana cewa, "Tashi ki shirya mu tafi a samu a fito da su. Zaman sel ɗin nan ma ai wata masifa ce. Bara na fita na sallama da jama'a." Ya tashi ya fita da saurin gaske. Na dubi antiya gana da kanta yake a sunkuye, hawa yana zuba tana sharewa. Na ce, "Ashe ba ni kaɗai bace mai saurin kukan." Ta kalle ni, na yi murmushin da babu nishaɗi a cikinsa. Na tashi ƙafafuna na rawa na shiga ɗaki na fara haɗa kayana. Cikin zuciyata ina ta kiran sunan maƙagina da ya kawo mini ɗauki. Tafiya ce muka yi ta a gigice cikin rashin kintsi, shi yasa ba kowa muka yi wa sallama ba. Allah ya nufa muka samu mota mai kyau da rashin tsaye-tsaye. La'asar sakaliya muka sauka a tashar nan kasuwar Kwari. Na kira Usaini domin jin ƙarin bayani, ya ce mana ai har yanzu yaran suna can sel a rufe, domin jama'ar unguwa sun ce sai an shiga kotu an hukunta su, tunda an jima ana sace musu kayan ruwa. Na ce, "Kai kana ina yanzu, ko kana shago ne?" Ya ce, "Eh, ina shago anti. Kin san babanmu da za ku tafi ni ya bar wa ɗan mukulli. Idan an samu aiki na yi sai in ba su kuɗin abinci. Yanzu haka ma akwai aikin mutane a hannuna." Na ce, "To yi zaman ka tunda kana da aiki. Amma ka samu wani ka turo shi, muna nan tashar Kwari. Ya zo ya ɗauki kayan nan, zan ba shi kuɗin mota." Ya ce, "To yanzu kuwa anti." Na kashe wayar. Na dubi babanmu da yake tsaye a jikin wata tumba da wutar lantarki. Tausayi ya bani ƙwarai. Haka dai na daure ne masa bayanin duk yadda muka yi. Ya ce, "Ai dama da wuya jama'ar unguwar nan su haƙura. Kin san babu haɗin kai. Idan matsala ta faru, a maimakon a haɗa a kashe wutar, sai a samu wasu a gefe suna rura ta. Yaran nan kowa yana da su, sai addu'a." Na ce, "Baba, ka tafi gida ka huta, ni zan wuce station ɗin. Insha Allah abin ba zai yi girma ba." Ya ce, "A'a, ba zan bar ki ki je ke kaɗai ba, mu je tare Amina. Idan da namiji abin zai fi yin kyau." A sanye na ce, "To shikenan, Allah ya taƙaita. Su kuma Ubangiji Allah ya shirya mana su." Ya amsa da amin ya Allahu.
Lokacin da muka isa station ɗin, yaran suna cikin sel an rufe. Wani ɗan sanda ya ce maza a sayo musu abinci domin tun da aka rufe su da asuba babu wani abu a cikinsu. Na fito da 1,000 na ba wani ɗan ƙaramin ma'aikaci daga cikinsu, ya je ya siyo musu abinci da ruwa ya shiga ya kai musu. Wanda kes ɗin ke hannunsa ya mana bayanin duk yadda suka yi da mutanen unguwarmu. Shi ma ya so magana ta mutu ganin yaran ƙananu ne, amma wasu daga ciki suka ce ba za su yarda ba. Kamar da yadda Usaini ya faɗa, suna cewa an jima ana yi musu 'yan sace-sace a cikin unguwar. Babanmu ya ce bari ya je ya samu mai unguwa, zai dawo yanzu. Ya tashi ya fita da saurin gaske. Yana zaune ina kallo ana ta shigowa da masu laifi har da mata. Daga cikinsu akwai wacce na kusan zubarwa da hawaye. Budurwa ce, duka ba za ta wuce shekara 16 ba take sace-sace. Matar da suke zaune a gidanta haya tana sana'a. Idan ta fita unguwa sai yarinyar ta shiga ɗakinta ta ƙasan ƙofa da yake akwai rara ta sace mata kuɗi. Sai yau da dubunta ya cika aka kama ta. Da aka tambaye ta tana kuka ta ce mamanta ce ke tura ta ta ɗauko kuɗin sai su sai abinci. Ko da aka tambayi uwa bata jayayya ba, ta ce haka ne. Ita kuma matar da suke zaune a gidanta tana ta rantsuwa wallahi sai ta yi ƙararsa a kotu, tunda duk abin da take musu ba su gani ba sai sun cutar da ita. 52,000 ta ɗauke mata, Allah ya sa ba su ci da yawa ba. Aka lissafa 4,000 suka ci. Na zaro a jakata na bata, na ce, "Don girman Allah ki dubi maraicin yarinyar nan ki rufa mata asiri. Kada ki fitar da maganan nan. Wanda ya sitarta wani Allah zai sitarta shi. Don kuskure ta yi, haka na mahaifiyarta ma, amma ki yi haƙuri. Idan ya so sai ki tashe su daga gidanki. Amma dai maganan nan ta mutu a nan." Ta yi shiru sai huci take. Uwar da ita kuma sai kuka suke. Na ce, "Ke kuwa baiwa Allah, ba kya jin tsoron ranar da Ubangiji zai tuhume ki akan abin da ya baki kiwo? Kada fa ki manta yarinya na amana ce a wurinki. Ki bar ganin ke kika haife ta, tana da haƙƙi a kanki. Haka zalika ma Allah yana da haƙƙi a kanki. Me yasa zaki dinga tura ta tana yin sata? Ki lalata mata rayuwa.
Ba za ku nemi taimako ba? Ke me yasa ba kya yi sai ita? Ki ji tsoron Allah, kuma ki yi nadama akan abin da kika aikata. Ta share hawayen da ke gudana a fuskarta tana faɗin, insha Allahu zan kiyaye. Wallahi rashin yadda za mu yi ne yasa shaiɗan ya ribaci zuciyata. Amma na yi alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Na ce to Ubangiji Allah ya fi mana baki ɗaya. Allah kuma ya shirya mana. Jami'in ya gama rubuce-rubucensa ya tura su wajen DPO don ya sake musu sulhu. Yana nan zaune suka shiga suka fito, muka yi sallama suka tafi. Jin shiru babanmu bai dawo bai sa hankali na ya tashi, don ba na ƙaunar yaran nan su kwana a wurin. Yana so a samu maslaha. Na kira Usaina a waya don jin ina aka kwana, yake tabbatar min da cewa suna nan tafi gaba ɗaya har ma da mai unguwa. Na kashe waya, zuciyata gaba ɗaya babu daɗi. Ko da suka iso station ɗin, zama aka yi sosai a ofis ɗin DPO. Aka fito da yaran gaba ɗaya, sun wani firgice yini ɗaya da suka yi a rufe. Har da ‘'yan rama a tattare da su. Gefen idon Kamalu ya ɗan tasa, kamar duka, kamar kuma alamun kuka. Kallo ɗaya ne musu na kau da kaina. Da kyar aka samu sasanci, amma duk da haka ɗan garuwan nan sai da aka biya shi kuɗin taya da na wili, a cewarsa ba haka ya ajiye kurar ruwansa ba. Kuɗin beli 30,000 suka buƙata, kowanne 10,000. Gaba ɗaya kuɗin hannuna ba su wuce 13,000 ba. Babu yadda za a yi na belin mutum biyu na bar ɗayan. Tare suke shashancinsu. Bayan haka kuma iyayensu ba su da wani ƙarfi ta abin da za su ci ma suke yi. Na ba da abin da ya rage a hannuna na fita na ciro saura na cika musu, sannan suka ba mu yaran muka kama hanyar gida lokacin 9 saura na dare.
Kai, kai jama'a, Allah ka shirya mana yaranmu. Allah ka shirya da mu, ka shirya da yaranmu. Anya akwai wata jarabawa da Allah yake jarabtar bawa da shi kwa bayan ta ‘ya'ya? Allah ka shirya. Ta. Lallai Amina za ta fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwa matuƙar ba Allah ne shirya mata Kamalu ba. To a haka ma bazawara da ‘ya'ya ba kowa ke karɓar ‘ya'yanta ba? Ina ga an ce tana da gagararren ɗa. Wannan ko da wani ya niyyar riƙe ‘ya'yan, ‘ya'yan su zo da halaye irin wannan, wallahi idan har bai haɗa da ita da yaran ya gargaɗe su ba, to ku ba zai riƙe mata ‘ya'ya ba. Ku dai ku biyo ni domin jin yadda Amina za ta kaya da ƙalubalen rayuwarta. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.